Taken mu mun da gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Ana Yi da Kai. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da ya saba zuwa muku a dukkanin ranakun Laraba ta wannan kafa mai suna Mujallar Matashiya. A cikin shirin na yau, wanda ni Yusuf Muhammad Yusuf zan gabatar, muna tare da babban baƙonmu wanda kuma sananne ne a shafukan sada zumunta da kuma kafafen yada labarai, kuma gogaggen ɗan gwagwarmaya, wato Comrade Najib Abdullahi Musa Ciromawa, wanda shine shugaban ƙungiyar ci gaban matasa da wayar da kai ta ƙaramar hukumar Garin Malam. Man Najib, a madadin masu kallo muna ma barka da kasancewa da mu.
To ni ma ina masu kallon mu barka da wannan lokaci.
To madalla, na san masu kallo za su so su ji tarihin rayuwa ko da a taƙaice ne, watakila daga inda ma aka fara gwagwarmaya kenan.
So, da farko dai suna Najib Abdullahi Musa, domin bana sa comrade, har yanzu ban cika cikakken ɗan gwagwarmaya ba.
Kai a ganin ka kenan.
Eh, domin gwagwarmaya an ga an ce ma comrade kalma ce mai girma, kalma ce kuma mai nauyi. To ina so dai in zama comrade din, amma yanzu ban kai matakin zama comrade din ba. Yasa a sunana bana sa.
To
An haife ni a garin Ciroma ana shekara 1999.
1999
da tara a garin Ciroma, ƙaramar hukumar Garin Malam da ke jihar Kano kuma Najeriya. So na fara makaranta a primary school a nan Ciroma Edispel Primary School. Bayan na gama shekara ta 2010, sai na tafi secondary school wanda na gama Science and Technical School Bagauda. Bayan na gama na tafi Kano State Polytechnic, na karanci Electrical Engineering Technology. Bayan na gama, yanzu na yi DE zuwa BUK. So amma dai ban fara ba. Wannan shi ne takaitaccen tarihi.
To madalla, ma Najib, kai ne shugaban ƙungiyar ci gaban matasa da wayar da kai reshen ƙaramar hukumar Garin Malam. Me ake ciki a shugabancin ƙungiya da kuma tsare-tsare?
Shugabancin ƙungiya, kamar da duk wata ƙungiya da ke so ta ci gaba dole sai da shugabanci. Shugabanci nan sai dai akwai tsare-tsare da muke da su a cikin ƙungiya, wanda duk wata ƙungiya idan ya kasance ba ta da tsare-tsare to ba ci gaba ba. Na farko, tsarinmu na farko shine nan akan matasa muka fara yin shi.
Tun da dama an ce ƙungiyar ta matasa ce.
tun da ma an ce Ƙungiyar ta matasa ce nan. Yana tsarinmu na farko da muka fara a cikin ƙungiyar shine mun fara shi akan harkokin matasa. Na farko dai, ya za a yi mu wayar da kan matasan su kansu? Idan mun wayar da kansu, ya za a yi mu samo su abubuwa da za su taimake su developing ɗin rayuwarsu, ma'ana su bunƙasa rayuwarsu? Shine tsari na farko da muka fara a ƙungiyar. Sai muka fara yin yaƙi na farko, shine muka kafa kwamitin yaƙi da shaye-shaye. Bayan ya kafa kwamitin yaƙi da shaye-shaye, sai muka kafa kwamitin yaƙi da fyaɗe, ma'ana cin zarafin 'ya'ya mata. Mu wayar da iyaye, mu wayar da matasa akan cewa ya kamata kar su yi shaye-shaye, su je su zama mutane masu ilimi, su tafi makaranta su zama masu ilimi. Domin ka duba a ranar da muke cikin yanzu, idan har matashi zai taso ba shi da ilimi, sannan yana harkoki na shaye-shaye, to rayuwarsa ba taɓa inganta ba. Me ya kamata mu yi a matsayin mu na matasa, tunda mun san mu muke da rinjaye a cikin al'umma, sannan kuma muna da capacity na abubuwa da dama, idan mun samu dama za mu iya yi? Sai muka fara da matasan kai akan jinin shaye-shaye. Muna haɗa program, mu gaito hukumar NDLEA, wa ma'ana hukumar yaƙi da fatauci.
Wato kuna nuna wa matasa illar shaye-shaye ke.
Yauwa, muna nuna musu illarsa, mu gaya musu wannan abin da suke, su koma makaranta, sannan a nemi sana'o'i da dogaro da kai. Domin duk matashin da za a ce yau tashi ya san inda yake, yana da sana'a, yana da wani abubuwan da zai je yi, tunaninsa zai zama mai kyau. Amma yau na tashi, na farko bana da ilimi, sannan ga shaye-shaye, kullum tunanina zai zama mara kyau ne na ko ba wata makoma zan samu ba. To ta nan muka fara, shine matakin farko da muka fara yi. Sannan sai harkar fyaɗe, duk da yake abubuwan ba su je mana ba, amma muna ganin wasu yankin wannan abubuwan suna faruwa da su. Shi ma ya za a yi mu yi wa iyayen yara bayani akan cewa ya kamata su san cewa fa akwai abubuwan da suke janyo irin wannan fyaɗen. Ki ɗaura aiki talla, baki ba ta ilimi, za ta fi wani abun. Wasu suna amfani da wannan damar lalata yaran mutane. Su ma iyayen mu ja hankalin su akan cewa ya kamata su san cewa fa 'ya'yansu suna, iyaye mata su ne suke ba ilimi. Idan yau ya kasance cewa a matsayin su na yara da suke wani age, iyayen ba su tura sun ji sun ba su ilimin karatu ba, sun kullum suna tallace tallace, to rayuwarsu ba ta inganta ba. To duk a nan ake samun damammakin da wasu yaran za a lalata su. Kuma ni akwai wani kira da nake gaba ɗaya da mutane kullum ina magana. Idan mutum ya san abin da yake, in dai har shi ba dabba ba ne, ba zai je ya lalata 'yan mutum ba da niyyar fyaɗe, ba zai ba, domin halayyar dabbobi ce nan. Idan kuma mun yadda mu masu hankali ne nan, to dole sai mun kiyaye wannan abubuwan, musamman ma matasa.
Tunda dai mutum ba zai so a yi wa nashi ba, bai kamata a ce shi ma ya yi wa wani Mm.
ba zai so a yi wa nashi ba. Bai kamata a ce shi kuma yi wa ɗan wani ba. Ko za ka so a yi naka, bai kamata ka yi wa ɗan wani ba. Wannan ɗan wani ne daban, daɗewa yana ba shi tarbiyya, ya gina mai tarbiyya. Kai kuma lokaci ɗaya ka zo ka lalata wannan tarbiyya.
Zo ka lalata wannan tarbiyya.
Babu wanda zai ji daɗin irin wannan.
Kuma duk wani abun da ta kawo su, wasu wani abubuwan, wasu kuma rashin ilimi ne ke kawo su. So haka muna jira, ni a kullum ina ga yan yara kullum su zama yan safe, su san matsalar su, su san me damuwar su, sannan su tura su makaranta su sami ilimi. In ka duba yawancin wannan case ɗin ke faruwa da su, za ga wasu gaskiya ba wai educated person ba ne ba, ba mutane masu ilimi ba.
Eh, wanda ba su sami ilimi ba ne.
Za ka gansu yauwa bisa kuma abubuwan sun fi faruwa a ƙauyuka. To duk da wannan tsarikan muna yin tsari, sannan mukan yi tsari akan ta yaya za a yi su kansu matasan a neman musu haƙƙinsu a kun shugabanni. Idan na san cewa wannan haƙƙi ne na matasan yankina a kun kowane shugaban ne, duk ina zan iya zuwa in same shi a ƙungiyance in ga mai yankina kaza, matasa kaza suna ɓata kaza, matasa na kaza suna ɓata, a musu abu kaza kaza, ai haƙƙin su ne.
Haka ne. Haka ne.
To duk irin wannan abubuwan wannan ƙungiyar muna ƙoƙarin mu ga mun yi shi.
Da farko ka ɗauko magana akan ilimi, ilimi kana dai ta nanata maganar.
Kuma in Allah ya cin nasara. Na.
Idan ban manta ba, a kwanakin baya akwai wani rahoto da kuka fitar da ya nuna cewa lallai akwai ƙarancin malamai a yankin ƙaramar hukumar ta Garin Malam kenan. Akwai kuma ƙarancin su kansu makarantun da ajujuwa da ababen zama da kayan koyo da koyarwa. Kun fitar da rahoto, binciken da kuka yi, kuka kuma ziyarci dukkan makarantun da ke yankin ƙaramar hukumar kenan. Wanda mataki kuka ɗauka bayan da kuka kammala bincike?
Eh, gaskiya ne, mun naɗa kwamiti mai suna Educational Trust Fund, kwamitin taimakawa ilimi na ƙaramar hukumar Garin Malam a ƙarƙashin wannan ƙungiyar.
Eh. Mm. Mm.
Mataki na farko da muka fara yi, abu na farko da muka fara yi shi yana bayan mun ziyarci wannan gurare mun ga matsalolinsu.
Eh.
Wata makarantar da za ka je principal ɗin ta ce ma su babban matsalar su toilet ɗin da matan ma za su dinga shiga ba su da ita.
Mm. Eh, ba mazagai.
Eh, babu.
Mm.
Wata makarantar za ka je ka ji a ƙasa suke, babu kayan aiki.
Eh.
Ba instructional material, kayan koyo da koyarwa duk babu. Wasu ma za ka ga rufe ɗin da suke ya ɗaye, wasu ba ajujuwa, ba malamai. Duk makarantar da muka je muka gama wannan report ɗin, sai muka report muka rubuta.
Mm.
Kowa ya riga ya sani cewa al'umma su ne suke zaɓen duk wani shugaba, kuma suna da dama su ce ga abin da ke so. Kuma duk shugaban da zai taimaki al'umma yana fara taimakon su ne akan ilimi da kuma ba su aikin yi. Shine matakin nasara a rayuwa.
Mm. Mm.
Bayan mun dawo rubuta report, mu da kanmu ƙungiyar sai muka wani abu, muka nemi gudunmuwa, muka buga littattafai wanda sun kai kimanin 15,000 a wannan ƙaramar hukumar, muka rarraba yau ƙarƙashin ƙungiyar, muka rarraba wa makarantun nan.
Eh, a ƙarƙashin ƙungiyar kenan.
Abubuwan da kuma muka ɗauka report muka san cewa ba za mu iya yin su ba, ba za mu iya magance su ba, sai muka rubuta report muka tura ga wannan.
Eh.
Sannan ɓangaren yau ga hukumomin da abin ya shafa.
Ga hukumomin da abin ya shafa kenan. Mm.
Ɓangaren malamai kuma sai muka yi duk wani wanda yake takama ɗan ƙaramar hukumar Garin Malam ne kuma ya karatu yana da damar da zai iya ba da gudunmawa ya zo muna buƙatar sa.
Mm.
Aka dinga rubuta musu posting letter.
Eh.
A cikin posting letter za mu sa shi kansa principal ɗin da Allah ya address ɗin kawai duk wata gudunmawa da kake buƙata a wannan ɓangaren kaya ne ko wani textbook da komai kuma iba gudunmawa muka tura suka je duk wasu makarantu, tunda muna da coordinators sun mazaɓu 10.
Mm. Eh. Eh.
Kowane coordinator zai rubuto sunan adadin mutanen na garinsa da yake son suke son su ba da gudunmawa ɓangaren ilimi a wannan makarantar.
Eh.
Mu rubuta musu posting letter su je, kuma a yanzu suna nan suna wannan aikin kuma ana cin nasara.
Wato in na fahimce ka, matasan yankin wanda sun yi karatu, watakila suna da gogewa akan fannin koyarwa ba kuma sa koyarwa, sai kuka ɗauko su kenan kuka ce su zo a taimaki al'ummar gari.
Yauwa, to yiwuwa akan harkar kuma ba sa yi. Yauwa, a taimaki al'umma kuma su ba da gudunmawa, duka su suke karatun aka ɗauko su.
Tunda dai 'ya'ya da ƙanne ne suke amfana da wannan. To matasan sun karɓi tsarin ana kuma yi.
Sun karɓi tsarin sosai kuma har yanzu suna nan suna yi. Suna nan suna yi. Matsalar kuma ajujuwa shi ma mun riga mun shigar da shi.
Mm. Eh.
Amma in ka duba makarantun mu za ka gani makarantun mu gaba ɗaya da suke jihar Kano a yanzu, in ka duba muna cikin wannan condition ɗin. Ba wai iya ƙaramar hukumar mu ba ne abin ya shafa.
Eh.
Duk da yake ko wasu ƙananan hukumomin za a gani ƴan majalisun su suna ƙoƙari su ga sun yi wannan maganin abubuwa. To mu ma mun rubuta namu, ya kamata su yi maganin wannan abubuwan, a samar da ajujuwan da babu, gun da suka lalace a gyara.
Mm. Eh.
In ka duba yawancin makarantun ma za ka ga renovation ne nan sai kujeru da za a zuba. Su ne manyan matsalolin da suke fuskanta.
Mm.
Kuma mu ma mun riga mun rubuta report ɗin nan mun ba su, kuma muna sa ran insha Allah za a zo a cika wannan aikin.
To amma kuna bibiya, tunda ka san harka ce fa ta sai an bibiya.
To ai daman dole irin wannan abubuwan sai kun bibiya.
Eh.
Idan kuka zo kuka ce za ku yi abu ba bibiya, ba za ku yi achieving ba.
Eh. Mm.
Ni ban yarda cewa mutum zai achieving ba tare da ya bibiyi abin da yake so ba. Ban yarda ba.
Haka ne.
Dole ne sai ka bibiya, ka tabbatar da an zo an yi, ka takura, ka bibiya, ka sa wasu ma sun bibiya, sannan kai ma ka bibiya.
Mm.
Haka yara yake samuwa.
Da farko ka yi magana a kan shaye-shaye, baya ga gangami da kuke shiryawa na wayar da kan matasa, na nuna musu illar da yake tattare da shaye-shaye.
Na'am.
Har ma na ga kun haɗa wani taro da kuka nuna illar shaye-shayen, kuka raba wa matasan riguna. Ni dai a ƙauyenmu na ga suna sawa. Shin ya kuka ga an samu, wato kaman an samu ci gaba kenan ta fuskar wayewar matasan da kuma komawa makarantu, maimakon a ce watakila sun mai da hankalinsu wajen shaye-shaye?
Eh, gaskiya yana an samu ci gaba. Da farko ma an fara baka yadda abin ya fara. A wannan karan a ƙungiyoyin da suke yaƙi da shaye-shaye, mu ne muka ci jihar Kano a taron yaƙi da shaye-shaye na ƙasa da aka gabatar a jihar Lagos. Sannan a Jigawa kuma mu ne da aka gabatar wancan, kafin a gabatar a Lagos an fara gabatarwa ne a Jigawa. So wannan mu ne ƙungiya ta uku da muka ji. Akwai ƙungiyoyi guda biyu matakin jiha, sai kuma ƙungiya matakin ƙaramar hukuma. Mun ji wannan taron da muka shirya na yaƙi da shaye-shaye, gaskiya mun samu gudunmuwa 100% tun daga kan zuwan NDLEA wanda suka turo mana. Abin da ya baka mamaki, zonal headquarters suka turo mana administration nan ta yi bayanin da duk wani mutum da yake gunnan ya girgiza shi. Sannan mun samu halartar manya-manyan ƙungiyoyi kamar Jigawa Youth Honors Forum, Zumunta Youth Honors Forum Kano, Katsina Youth Honors Forum da sauran ƙungiyoyi kala-kala matakin jihar, ƙaramar hukuma wanda suka zo gunnan.
Suka taron wayar da kai akan illar shaye-shaye.
matasan suka halarci taron wayar da kai akan Illar shaye-shaye. An nuna wa matasan me illar shaye-shayen ma, me ma kanshi shi shaye-shayen, sannan mutum ya yanayin makoma yan shaye ta kasancewa, domin na gaya ma har yanzu dan shaye-shaye idan bai daina ba, ba shi da makoma. To an yi wayar da kan matasa 100% ko mun ga amfanin hakan, domin wasu matasan daga wannan lokacin yau sun rage, wasu kuma suna nan sun rage, wasu ma zan ce masu daina.
Wasu sun daina sakamakon wancan gangami da aka
sakamakon wannan abubuwan. Wasu sun koma makaranta, sun je sun bar harkokin shaye-shayen nan, wasu kuma already ma su sun ce sun riga suna ɓarin wannan shaye-shayen. Domin idan har za a dinga irin wannan, za a samu ci gaba gaskiya.
To madalla masu kallon mu, shirin Ana Yi da Kai ne ke zuwa muku kai tsaye daga nan Matashiya TV. Za kuma mu tsagaita, wato mu sarara, mu sha ruwa, mu kuma dawo mu ci gaba.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shirin Ana Yi da Kai ne dai ke zuwa muku daga nan Matashiya TV, wanda ni Yusuf Muhammad Yusuf nake jagorantar gabatarwa tare da bakon namu, gogaggen dan gwagwarmaya, duk da dai ya ce baya amsa comrade, wato Najib Abdullahi Musa Ciroma, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar ci gaban matasa da wayar da kai ta ƙaramar hukumar Garin Malam. Comrade, barkanmu da dawowa.
Barka ne, ni ma ne muku barka, musamman ma masu kallon mu.
To comrade, magana dai ake ta matasa matasa. A ƙungiyar ci gaban matasa reshen da wayar da kai ta Garin Malam, idan aka ce Garin Malam Kura, magana ake ta wani kawai abin da zai zo ran shi shinkafa ce watakila ko tumatir, don babbar kasuwar tumatir ma tana wannan yankin ne. Gwamnatoci suna ta kira a koma gona a noma abinci domin a kori yunwa a kuma samu ayyukan yi, don gonan nan akwai ayyukan yi masu tarin yawa a ciki. Wanda ƙoƙari kuke yi wajen wayar da kan matasa a mahimmancin da ke akwai na komawa gona domin samar da wadataccen abinci a ƙasar?
Eh, gaskiya ne muna ƙoƙari. Noma abu ne mai muhimmanci, gaskiya ne na. Amma ko da yankin da suke noma, ai su ma suna fuskantar barazana. Na farko dai yau idan yankin ƙaramar hukumar Garin Malam, mun je majalisa kwanakin baya, majalisar jiha ta gayyace mu, mun gabatar da ƙudiri a gaban shugaban majalisa. Ƙudirin farko da muka fara gaya wa shugaban majalisa shine ya kamata majalisa ta doka idan za a fara kwamishinan noma a jihar Kano su ya kasance daga yanki uku.
To fa.
Garin Malam, Kura, Bunkure, domin su ne suka noma kuma su suka sanya noman yake.
Wataƙila a ce su Doguwa da Tudun Wada da Ɗan Batta, a ce duk ba noma suke?
Duk noma suke, amma babu inda ake noma rani da damuna yake functional. Ka manta cewa kasuwar tumatir ta Afirka tana ƙaramar hukumar Garin Malam? In dai maganar noma ake yi, duk jihar Kano babu wata local government wacce ta kai wannan local government guda uku noma. Kura, Garin Malam, Bunkure.
Wato kun nema a ce in kwamishinan noma ne ya fito Watakila daga ƙaramar hukumar Kura ko Garin Malam ko kuma Bunkure.
Mun gabatar a gaban majalisa. Ko Garin Malam ko kuma Bunkure. Eh, mun gabatar da wannan ƙudurin a gaban majalisa, kuma dalilan mu suna da yawa, domin manoman su ma ai suna fuskantar matsala. Ba ta da za a yi gwamnatin jiha ta ɗauko kwamishinan noman da bai san yankin noman ba, bai san ya ake noman ba.
Kuma a ce shi za a ba kwamishinan noma.
To ai Watakila yana da ilimi, watakila dakta ne akan noma,
Ko dakta ne a ƙaramar hukumar Garin Malam ko kuma Bunkure ko kuma yankin da suke noma, akwai wanda suke da wannan dakta ɗin, wasu ma za ka iya cewa prof ne nan, kuma suna experience ɗin noman, kuma kukan manoma zai fi zuwa gare su da wuri, su ma su zuwa gwamnatin jiha akan wanda shi dakta ne a ɓangaren noma. Shi wannan zai iya kasancewa dakta ne a ɓangaren noma, kuma ɗan yankin ne, ya san matsalar manoma. Sannan manoman idan sun samu matsala za su same da wuri, su karɓi mai saƙon, sannan ɗauki saƙon su isa zuwa gwamnati inda za a maganin abin da wuri. In ka duba, abin da muke so shine nan, mun yadda matasa su koma gona, abu ne mai kyau, domin mu ma ai da shi muke gyara.
Kai ma manomi ne kake so ka ce?
Eh. Ai wayalan ƙasa, idan kana ƙaramar hukumar Garin Malam baka noma, me za ka yi? In kana ƙaramar hukumar Kura baka noma, me za ka yi?
Watakila kasuwanci ko
Kasuwanci da noma, eh, wasu ai a cikin noman suke samun jalin kasuwancin. Dan ka je za ka dinga ganin matasan da suke juya kuɗi, za ka yi mamaki, duk a noman suke samu. Amma mu abin da muke so a yankin mu a mana shine nan, manomi in yi noman ya san ina zai je siyar da daraja. A ce gwamnati za ta iya samar a samar da tsari mai kyau akan harkokin noma Yawwa, akan harkokin noman.
A samar da tsari kenan ko a yi wata kasuwa ta zamani.
A ce muna samun taki masu kyau da mu dinga amfani da su, wadatattun taki wanda manoman su ma su dinga siya akan bisa ka'ida.
Sai dai kuma na ga shinkafar ai tana tsada da sauran kayan gona. To amma manoma suna cewa takin nan ma fa yana tsada.
Shinkafa To shinkafa ta daraja gaskiya yana, amma taki nawa aka sai taki? Buhu 20, buhu 25,000, 20,000.
To ai watakila ita ma shinkafar ta ma haura haka.
Shinkafa ta fin 20, 21. So ka gani kusan
To amma ya kake gani za ka iya watakila kimanta ribar lokacin da ana siyan takin 3,000, 4,000, to ita kuma shinkafa ita ma dai ba ta wuce 4,000? Ba ka ganin ci gaba ne dai ya zo?
Gaskiya an samu ci gaba ɓangaren noma, domin me yanzu an fi samun ribar. Amma me duk da ribar da ake samu, akwai tsarin da yankunan suke so a zo a yi musu domin ci gaban su. Ya kamata a ce a yankin, a ce manomi ya akwai gwamnatin taki da gwamnatin tarayya za ta dinga samarwa ga wannan yankunan da suke noma akan farashi mai sauƙi.
Mai sauƙi.
Da an baka wani misali ka ji, a yau ko littafin agric za a kaddamar a Najeriya, sai kaga an sama kada a cikin shi. Kada tana ina? Tana ƙaramar hukumar Garin Malam.
Garin Malam.
Saboda me? An san su ne manoman tun da can, su ne manoma. So haka gwamnati ta fitar da wasu tsari wanda za ta dinga sawa tallafi a kai manoma su dinga zuwa yankin ana sayan musu taki bisa ka'ida. Su ma su tabbatar cewa in sun yi noman ga ina za su siya. Shinkafa ce ba muke samun ribar, kusan tumatir in ya zo asara muke.
To amma Najibu, ba ka ganin, kana ganin matasan yankin Garin Malam ɗin sun rungumi noman? Ana fa zargin cewa mutane ne watakila daga birni suka shigo da kuɗi, suka kalli noman nan, suka kuma karɓa gonakin ma daga hannun talakawa. Don ko a jiya ma na ji wani yana cewa yanzu fa a baka hekta ɗaya kawai ka noma ta kai ₦50,000, kai noma ɗaya ka tashi. Mutumin karkara yana da wannan kuɗin baya da tsadar
Eh to akwai eh to maganar da kai, talaka dai ba za a zo a karɓi mai gona ba, kawai za a ce na ƙwace gonar ka nan gaba.
A ba kwacewa ba, wai a bashi kuɗi shi kuma sai a yi noman.
Akwai gonakin A'a, ba kowa ne ke ba kuɗi.
Kaga kuma 'yan satuka ya cinye wannan kuɗin da aka bashi.
Yawancin yawancin wanda suke noma gonaki a yanzu a kuma Garin Malam, yawancin wanda suke noma gonaki za ka samu gonakin gwamnatin tarayya ne ta ɗiba ta ba su. Kuma ni da zan iya ba da shawara a kai, zan ce gwamnatin tarayya wannan gonakin talaka ya kamata ta raba su, su zo su noma.
To talakawan suna da kuɗin da za su iya biyan kuɗin da ake cewa na goron guri?
Za su iya mana, ba noma suke ba? Noma ake da riba, za su zo su karɓa su yi. Idan sun san za su samu riba, ba abin da yana su zo su yi.
Suna da kuɗin da za su kake
Za su karɓa, suna da shi, za su karɓa, amma ba kuɗi ya kamata a samu su masu yawa ba idan har an yarda dan talakan ake yi. Ba kuɗi aka samu, sai mu ce ma yau a matsayin ka na talaka mun baka wannan gona sakta ɗaya ce nan, idan ka cinye amfanin nan buhu biyu muke so da gunka, a zo a baka. Ai yanzu ana yawwa, kawo amfani a cikin amfanin ka noma, ba wani buhu biyu.
Ok, kar ka kawo kuɗin, ka kawo abin da ka noma.
Ai yanzu akwai gonakin da Dangote ya karɓa, ana irin wannan tsarin.
Eh, a nan Garin Malam ɗin.
Gonakin yana A nan Garin Malam Dangote ne karɓi gonakin, gonar ta gwamnatin tarayya ce, amma me yawanci ana raba wasu talakawan suna yin noma. In shekara ɗaya aka baka, za ka kawo buhu 2 daga cikin ta, kaga ai an rage maka, ka samu riba sosai.
Wato sai bayan ma ka ci amfani sai ka kawo wani abu.
Sai bayan ka cinye ma sai bayan ka cinye ma ba za ma su karɓa ba, bayan ka cinye za su karɓi buhu 2. Kaga kai an buɗe ma ka samu, su ma sun samu. Ka talakawa ne yawanci suke noma, sai kuma wasu manyan daga cikin manyan manoma, kuma su ma manyan manoman da suke noma daga cikin yan garin ne, yan ƙaramar hukumar ne, kuma su noma suna da amfani ƙaramar hukumar. To haka irin wannan tsarin ya kamata a yi. Akwai tallafin noma da ke ba da gwamnatin tarayya, misali in ga ɗauko sirifin su me duk na yarda cewa wannan ƙaramar hukuma tana da cikin ƙaramar hukumar da take amfana da tallafi na gwamnatin tarayya, amma abin da muke so a tabbatar shine idan tallafin ya zo, ringa zuwa gun manoman direct.
Kana zargin tallafin baya zuwa ga manoman kenan?
Idan tallafin ya zo gun manoman da ake da akwai wasu abubuwan, wasu yadda da suke cika, ba komai ne a ce manoman ya cika duk ya samu wannan abubuwan ba. Ba lallai ne samu ba.
Kamar wanda sharuɗa ne?
Misali yanzu ɗauko rifan ka ajiye ta. Yau an zo an ce gwamnatin tarayya ta ba ƙungiyar manoman shinkafa ta Najeriya.
Ƙungiyar manoman shinkafa ta Najeriya Kenan.
Yau an zo an kawo tallafin gona. Duk ka tabbatar da cewa akwai takardar da za a baka, da za su baka takardar gani za a ga su wannan aka baka kayan su baka, ba lallai ne a ce complete kayan nan da aka yi gwamnatin tarayya ta sa a baka su complete an baka su ba.
Ok, ana zargin su ita ƙungiyar ko kuma wasu suna rage kayan da aka turo kenan kafin su
Akwai abubuwan da za a baka a ce daga baya za a baka kaza, daga baya za a baka kaza, daga baya za a baka kaza.
To amma ba ku bincika ba tunda ku ne kuke gwagwarmayar ganin
Binciken akan binciken muke yanzu, akan binciken muke, kuma nan Allah za mu ci riba akan binciken, kuma in mun zo mun samu hujja akai da komai, kuma ya fito da hujjoji akai.
To muna da ku.
To in Allah da za a yi.
Da kwanan baya na ce ka yi barazanar wato kamar fallasa wasu da suke ƙoƙarin kawo tarnaƙi ko kuma raba kawunan matasan yankin ƙaramar hukumar Garin Malam.
Ai wannan ba wai Wannan ba wai na yi yunƙurin fallasa asiri wani.
Me za ka iya cewa?
Kirari muka gare su, ya kamata su bar matasa su zauna lafiya. Domin ba za ta yiwu a ce ƙaramar hukuma ɗaya ba ce ba. Yau muna yin wannan yana complain cewa 'yan ƙaramar hukuma kaza ko kuma 'yan gari kaza suna faɗa da 'yan gari kaza ko da 'yan gari kaza, kuma kai ba za ka ga hakan ba. Sai muka yi musu kirari da su daina.
Wato gargaɗi ne.
Gargaɗi ne akan cewa ya kamata su daina irin wannan.
A bar matasa.
A bar matasa.
Tunda dai an taso garin ɗaya ne kuma al'umma ɗaya ce.
Yawwa, inda an taso tare, a bar matasa gari ɗaya nan kuma al'umma ɗaya, a bar su yi mu'amala ta mutunci da girmamawa. Idan ya zamto cewa ana irin wannan abubuwan, za a dinga samun matsaloli. Wannan shine kirarin da muka yi.
To Malam Najib, ka koro bayani gashi kuma lokacin ya cin mana. Sai dai ban sani ba idan ka samu lokaci sati mai zuwa ko za ka zo ka ba mu lokaci mu kuma ci gaba. Don akwai abubuwa da yawa da suke da matuƙar muhimmanci wanda kuma ba mu taɓo ba. Kaga akwai shirin tsarin zaman lafiya da ku ne kuke shirya shi, wanda zai gayyaci 'yan takarkaru a kuma ji daga bakin su, su yi alƙawura, kuma a ba mutanen gari dama su yi musu tambayoyi. Wataƙila za a iya kafa hujja da wannan. Bayan wataƙila honorable ya tafi Abuja ya manta da mutanen karkara, wataƙila malam yana gona zai iya ɗaukowa ya ce so so times mun ma ka mana alkawari kaza, ga kuma lokaci da komai. Zan so a ce in ka samu lokaci sati mai zuwa mu zo mu ɗora da wannan.
Insha Allah ba mu Allah kuma za mu.
To a madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida da 'yan uwa abokan aiki, muna godiya.
Kuma muna godiya sosai matuƙa.
To masu kallo, ƙarshen shirin kenan na Ana Yi da Kai. A duba da yanayin lokaci, sai dai a madadin 'yan uwa abokan aiki, musamman shugaban gidan Abubakar Murtala Ibrahim, sai ɗan uwa abokin aiki da ya sada ni da ku, har ma da tallafin su Nura Hassan Bature, Aisha Abubakar Ɗangaga da kuma Aisha Muhammad Ibrahim, Yusuf Muhammad Yusuf da na jagoranci gabatarwa nake cewa da alkhairi, mu zama lafiya.
Abubakar Murtala Ibrahim mawallafin mujallar, shi ya samar da mujallar nan Matashiya mai.